Yana da kyau wani lokaci a rinƙa ɗan kyautatawa mutum zaton cewa zai iya yin abu mai kyau. Wayansu abubuwa ne guda biyu da suka faru a wannan ƙasar a wannan satin. Shi ɗaya dai ya riga ya faru, na biyun ne dai bai faru ko ba. Muna tsammanin zai faru ko bai zai faru ba. Na biyun dai ni abun ma ya ban mamaki sosai. Wai an wayi gari ne shugaban ƙasarmu, wato Alhaji Bola Ahmed Tinubu, wannan abun da ya ba mutane mamaki sosai fiye da duk yadda kake tunani. Har ni da nake wannan magana, wannan abun ya bani mamaki. Wai an wayi gari ne shugaban ƙasa da kanshi fa, shi da kanshi Bola Ahmed Tinubu yake cewa maganan haraji an sauke, babu wannan maganan harajin, irin an ɗaga kenan, ba wai babu kwata-kwata na cewa ba za a karɓi haraji ba, a'a, an sauke karɓan haraji, ba za ta fara aiki a sabuwar shekara ba, ba za ta fara aiki a sabon watan da za mu shiga na Janairu nan da kwana 2 kenan ba, ko kwana 1 ne ma. To babu wannan maganan harajin kamar yadda yake cewa, kuma ba a tsayar da takamaiman lokaci da za a fara karɓa ba. A yanzu dai babu maganan karɓan haraji a watan da za mu shiga. Sai na biyu kuma wani, wannan abun yana bani mamaki sosai, wai tunda dai bai riga ya faru ba, wai gwamnan jihar Kano mai girma Abba Kabir Yusuf zai bar jam'iyyar ta NNPP ya koma jam'iyyar ta APC. Haka na ji kuma haka na ta gani social media wajaje dai da dama na ɗan gani, abun ya bani mamaki sosai. Shine na ce bari in tambayi mutanen Kano, da Allah ku gaya mana gaskiya, kun san ku ne za ku sani, wai shin da gaske ne mai girma Abba Kabir Yusuf zai bar jam'iyyar NNPP ya koma ila jam'iyyar APC? Wannan abu ne da in ya faru abu ne na mamaki sosai wanda za a daɗe ana mamakin shi. Sai dai kuma ka san wani lokaci ka rinƙa kyautatawa mutane zato. Mu koma ga maganan mai girma Bola Ahmed Tinubu. Wannan abin da ya yi, da haka ake yi a ƙasar nan, to ina gani da an zauna lafiya. Tun dama an ce gwamnati talakawa su ne gwamnati, a rinƙa ɗan jin maganar su wani lokaci. Ina ga maganan Dr. Abubakar Salihu Zaria ya isa ma ga shugaban ƙasa kenan.